Mai Sana'a ya bankaɗo abubuwa kan Mai Shadda, Danja da Zango. Mr. 442 ya yi kace-kace da Pandora Award. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, Mai Sana'a ya dawo a karo na biyu, inda ya bankaɗo wasu manya-manyan abubuwa akan Bashir Mai Shadda da kuma Sani Musa Danja, kana kuma har da Adam A. Zango. Lallai wannan hira ta 'yan jarida ya kasance abin da ya yi trending a satin nan, domin duk inda ka zaga magana Musa Mai Sana'a ake yi versus interviewer, wato ɗan jarida. Shi dai Musa Mai Sana'a, a wannan tambayoyi da ake ta masa, Musa Mai Sana'a ya zargi wani ɗan jarida da ƙoƙarin an taya shi, ko kuma mu ce zai ƙara ingiza shi ya shigar da shi ya faɗi abun da zai jawo masa jangwangwan. To sai dai kuma aka yi sa'a, Musa Mai Sana'a ya ankare, sannan kuma ya antaye, wanda hakan ne ya saka ya ankare bai tabbatar da cewa babu wani matsala, domin ko in ba haka ba yanzu za a rubuta shi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mai Shadda ya ce shi ya dawo da stardom ɗinka.
Ai ƙarya yake, in gaya ma gaskiya wallahi.
Kamar ya?
Ai yaro ƙani ne a wajena ni Mai Shadda, shi ya sani.
Wai yaro da kuɗi?
Wal ka tambayi UK zai gaya ma, zuwa yake Ƙofar Wambai fa, in ya zo fa ni nake gaya ma in ce ka tafi gida kar ai ma faɗa. Wallahi ina gaya ma, ba wanda ya nuna Mai Shadda ƙauna a industry wallahi sama da ni, dan da mu ya fara haɗuwa da ni da AS Mai Kwai. Ni da AS Mai Kwai, ba sai na ce muku ga abin da ya haɗa ba ko gashi kaza da kaza. Na gaya ma da mu ya fara sani. In ya zo Ƙofar Wambai za mu bashi ƙasar zai kai gida. Ni nake cewa Mai Shadda ka tafi gida kar ai ma faɗa. Na nuna ma ƙauna, har shi zai ce wani abin nan in ba dan mun koya man ma harkar ba ya santa a ciki fa ya same mu.
Wai shi ya jawo ka yanzu ya dawo da kai?
Ya da ni, to da ina ina, da ina ina?
Wai ya nuna ma hanya.
Wata to da ina ina? Ina duhu kenan, ina ɗaki a zaune, na yi haka sai ya dada ni, to ya maida ni.
Ka gano hanya ke?
Wallahi da sai in dawo.
Da kai da shi wa ya ɗaga kariyar wani?
Ai ba wanda yake ɗaga kariyar wani sai Allah. Alaji Sani Danja mutum ne, mutum ne, magana ta gaskiya. Haka Adamu Usha mutum ne, iya da kirki.
Shi kuma ɗayan?
Wa waye?
Sun ƙare kenan mutanen kirkin?
Ni dai ga abin da na ce ma ba, mun daɗe industry, wasu mu suna samun damammaki, kuma mu kuma ana ganin mun samu abin da za mu ci gaba, cutuwa muke yi, saboda waɗanda ake ba mukaman ba waɗanda suka san abin da ya kamata ba ne su waiwaye al'umma, kansu suke yi wa, daga su sai waɗanda suke tare da su, yaransu.
Su ma waɗanda aka bawa yanzu kuna da yaƙinin kansu za su yi wa ba masana'antar ba?
To wa suka taimaka? Su faɗi wanda suka yi wa wani abu. Barin gaya ma, tun da aka kafa industry, mutum biyun nan su ne suka samu dama a industry, suke cikin industry suka yi wa mutane wani abu. Daga Rarara sai Abdul Ahmad. In ma buɗe ma baki in ma magana.
To amma
Su yi ƙoƙari, ina gaya ma, sai na faɗa ma.
Sun fito da tsari na cewar za su kai wannan masana'anta zuwa tudun na
Yaushe kuma? Ni dai har yau ban ga wani a industry wanda ya samu wani mukami. Mu gani a ƙasa mai suka fara tunanin yi wa masana'antar nan. Mu za su gaya mana siyasa ne ko za su gaya mana kamfen? Ba da mu ake su suna wani lokacin ma suna kwance, mu za a ɗora akan mota mu sai da ranmu gagagau gagagau ana kaɗa mana gangi muna tafiya yawan kamfen ɗin.
Me kuke so Me kuke Me kuke so su yi? Faɗi abu guda ɗaya.
Kuma an je an karɓo mukaman, ba abin da suka ɗauko layi da za a taimaki masana'antar, daga su sai kansu.
To
Sai an magana ai sai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mr. 442 ya yi kaca-kaca da Pandora Award, inda ya alawadai da wannan abu da ya faru da Pandora Award. Pandora Award dai an gudanar da shi ne a sati 2 da suka gabata a arewacin Najeriya, inda aka ba wa manya-manyan 'yan Kannywood da ma mawaƙan arewa award award. Wanda hakan ne ya ɓata wa shi Mr. 442 rai, inda ya yi kirarin cewa kwata-kwata wanda aka ba award ɗin ba su dace a ba su award ba, saboda babu abin da suka tsinana a wacce shekara da ta gabata ta 2024. Wanda daga bisani ne mutane da dama suka zo su suka dinga rikici kan Mr. 442 ya wannan magana, inda masoyan jaruman da aka ba award suka zo suka cicciki Mr. 442 kan abubuwan da ya yi, wanda haka ne ta tilasta shi dole ya zo ya hau faifan live bidiyo a TikTok, inda ya bayyana wa duniya abubuwan da suka faru da kuma sauran matsaloli. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Saboda arewan ma ba ta da wani kan gado ne har a ce wai mawaki wanda mawaƙi ma wanda ke irin waƙan wai na tashi daga bacci, na je iyawo, na ci abinci, na dawo gida.
Wai A ina aka yi wannan waƙa 442 da Allah tun
Shi dai bai sani. Wanda shi ne wai ya san talent ma.
Wa irin wannan ne ya san Wannan ya cancanta in bashi award.
Kotu ka fita a ido na.
Aisha fa ta ce Aisha ta gane da wanda kake waƙar da ya kamata.
Shago ita ci abinci. Wai ya je a yawon shago Isha zai ci abinci.
Wannan ba waƙa, wannan comedy ne ba waƙa ba.
Da shirme a ciki mana da Allah, ku gane mana, mu ba yara ba ne da Allah, ba film ake acting ba fa a gurin. Ba shirme ba ne muke, wannan industry muke da shi ba mu ma fa a arewa wannan.
Amma
Industry ne wanda in ma mun da ke ƙirji ma mu ci mana da industry. To a industry din mu ana mana wannan shirman, mu tsaya muna kallo? Hauka ke muna shirme. In su yaran ba su da bakin da za mu yi magana, mu manyan ba za mu sa baki ba kenan, mu gani muna ganin ana shirme, mu daure ma shirme gindi? Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba dama. Dole sai an nemi mafita. Amma dai ka ga yanzu nes wala ba za su yi wannan wawancin ba nes.
Wallahi ba za su yi ba, ni I bet.
Saboda an riga an riga an buɗe musu
Wallahi tallahi. Ba su yi ba, sai sun gyara. Kuma in ban yi magana ba haka za a ta yin shirman. Za a ta yin shirman.
Yanzu in ba kai ba, har yanzu kana ganin akwai wanda suka yi maganan har yanzu ba shiru. Sai dai bidiyon da ya tafi viral kuma kowa sai da ya ga bidiyon nan.
Kowa sai da ya gani.
Bidiyon nan wallahi sai da ya tafi viral.
Kaga a bata ita ce number one a arewa. Ka san irin wannan award din ko in ta girma aka bata ƙarfi aka yi abin da ya dace, har yan kuɗin ma zaka iya nominate. Yanzu a cikin Yi shiru ka ji, a cikin award din arewa, a ce sunan award din Hula Award, za a iya nominating din Wizkid a cikin category din.
Za su riƙa shigowa.
A yi nominating Davido shi ma a bashi award a cikin category din award din arewa. Ba abu ana so ta girma ba kenan, ta expanding ba kenan.
Sai ma.
Haka ake yi. Amma ko kun zo kun tsuke abin kawai, yan gida, yan gida, yan gida, kun ɗauka kun ba su sun je. Na rantse da izifi 60 da aka fara award din na arewa, tun da aka bani award din, a ranar award din da na haɗa ma Maddox ya tafi da shi gidansu. In kuna kallon bidiyon Maddox a bidiyon shi ina nan a saman tebur su, wallahi tallahi. To me za ta ƙara ma? Ba wani abu ba ne, kuma ba za a yi shi tsakanin da Allah ba. Ana cewa sai an ba da kuɗi, sai an ba da kuɗi a baka kenan, baka gina ba, ba award din ba kenan, kaman baka cancanta ma a baka award din ba kenan. Kaman
Kamar dai abin da aka riƙa yi a Zariya shekarun baya kenan.
Kuɗin ka kawai yasa aka baka kenan. Ka gane me nake ma taɗi?
Na gane.
Tabbas.
To kaga kenan ba abin bata zama bata ginu ban. Za a zo a tsaya a gina abu da kyau, a tsaya a gina tunda sun fara abu mai kyau ne, a zo a haɗa kai a ƙara gyara inda matsalan suke a gyara. In kuma ba za su iya ba, su ba da guri wasu su zo su gina abu mai kyau, a ci gaba da yin abu da ƙwaƙwalwa.
Ya dai akwai kai gyara a arewa fa bobotu. A za a iya gyara arewa, amma me? Sai an cire son zuciya.
Su wa'innan ƙananan abubuwan wannan ƙananan abubuwan ba ma jiran wasu su zo su gyara mana, mu ya kamata mu gyara.
Sai an cire son zuciya.
Kuma daga ina Lokaci wannan duk gyaran da ake taɗi, kun san wai gyaran daga ina ne?
A dama wa zai gyara mana?
Daga zuciya ne. Wallahi in kana da zuciya mai kyau ba za ka yi shirme ba. In zuciyanka ba ta da kyau, sai ka zama makaho, sai ka dinga zama makaho, kana abu selfishness, kana kawai for your selfish interest, irin bukatan ka kai ta biya kawai, abin da zai shiga aljihunka shi kake duba, ba wai jama'a ba. Kaga shirme kenan. Amma ma abu ba selfish interest, so dole dole za ka kana abun kawai for other people to achieve, su ma wasu su ma su achieving. To kawai saboda arewan ma ba ta da wani kan gado ne har a ce wai mawaki wanda mawaƙi ma wanda ke irin waƙan wai na tashi daga bacci, na je iyawo, na ci abinci, na dawo gida.
Wai A ina aka yi wannan waƙa fofotu da Allah tun
Shi dai bai sani.
Wanda shi ne wai ya san talent ma wa irin wannan ne ya san wannan ya cancanta in bashi award.
Kotu ka fita a ido na.
Aisha fa ta ce Aisha ta gane da wanda kake waƙar da ya kamata.
Shago ita ci abinci.
Hawa jip ɗin nan ba a wajen industry kadai ake magana ba, da alama har a cikin industry taku. Yaya batun yake? Ana zargin mata ne kadai suka fi hawa jip, ku mazan ba a ganin ku a fankace fankacen motoci.
To ai duk duniya haka ta koma yanzu.
Saboda me?
Saboda jari hujja, capitalism shi aka koma.
Kamar yaya?
To ai yanzu barin gaya ma, ko Larabawa yanzu da ba za a ga Balarabiya mace a shaguna a Saudiya suna sai da abubuwa ba, amma yanzu shagon gwalagwalai duk su za ka riƙa gani. Sayin bol tun da aka kafa duniya dama mata za a gani. Za a sa balagaggen ƙato ne a jikin sayin bol, dole sai an ɗan jona mata da wani abu da zai ja hankali ko ɗaukakarsa ko kuma me, mata dai za ka gani.
Kenan kun fi biyan matan albashi mai tsoka ne ko manyan masu hira fina-finan akan takwarorinsu maza suke hawa waɗannan motoci, ko kuwa ya?
Allah ne ya ba su.
Ko baya ba ku maza?
Wallahi wani ko me zai, ko tsafi za ka yi, ko me za ka yi, in baka da rabo wallahi ba ka samu ba. Ni dai kawai haka zan musu kyakkyawan zato, ba zan ce wani abu suka yi aka ba su ba, saboda me? Ranar lahira ka Allah ya tambayan a ina aka yi, shi nake gudu. Ba zan ce wai wani abu ta aikata aka bata mota ba, kawai rabanta ne Allah ya za a bata, kuma kan a bata an ba wasu. Wannan kuma ya danganta da me kake. Wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Inda babu wannan tambayar ranar gobe da wani labarin za ka yi kenan.
Ya sai in sharri kake gani?
A misali wai abin da ka sani ai yanzu kana
A misali. Ai so kake in furta wani abu To ai dole ɗan jarida na duk duniya sai ya rubuta ka.
A kamar me? A da me abin rubtawa? Kawai zahiri ake magana.
To mu je. Eh, ku matan ku 'yan jarida ba su hawan jifa-jifai, kai kana da jib?
Me ya kai ne?
A to amma matan ku 'yan jarida dan Allah suna da motoci ko?
Ai dan aikin jarida ba aikin Aiki ne na wayar da kai misali.
Misali nake. Mu kuma aikin dulmiyar da kai muke kenan.
To wanne ne ake yi?
A misali duk layin mu ɗaya da kai.
Wani layi?
Jarida da fim.
To amma ku yan fim mafi wasu daga cikin fitattu masu faɗa aji. Su sun fito sun ce ba gudu ba ja da baya, ba faɗakarwa suke ba. Neman kuɗi suke.
Kwarai kuwa.
To ta ina muka
Shi wannan wanda ya gaya ma haka, layin hakan ɗin ne daban nasa. Layinsa ne hakan daban. Kuma yana da gaskiya a wannan ɓangaren tun da shi haka ya gano. Misali ya ce shi neman kuɗi ike, ko ni ma neman kuɗin nake.
Ba faɗakarwa ba.
Neman kuɗi nake. In faɗakarwa ce ai zuwa za ka yi ka samu ƙur'ani ka kunna da wa'azuzzuka ka ji. Ni neman kuɗi nake yi nema.
Kai ma?
Eh.